Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Taɓo Shazim Abdallah yayi yana faɗin, "Dude, wannan ba ɗiyar Uncle Ibrahim bace Fina?" Yayi maganar yana nuna mishi ita lokacin da za ta shiga part ɗin su. Sauri kawai take, bata ma lura da su ba. Kallonta sosai Shazim yayi, sai a lokacin ya gane ta, cewa ya ita ce. Wani abun ne? Girgiza kai ya Abdallah yayi yana faɗin, "Amma daga ina take a wannan lokacin? Sai ka ce ba mace ba." Amsa Shazim ya bashi da, "Sai ka bi ta ciki ka tambaye ta, tunda ka fara aikin jarida ban sani ba." Murmushi ya Abdallah yayi yana cewa, "Kai fa matsalar ka kenan, daga tambaya sai baƙar magana." Shazim ya ce, "Ai kai ne da shiga abin da ba ruwanka, ni ina zan san daga ina take? Dole ne magana, na ga ƙanwar ka ce." "Duk da ƙanwata ce, ban san daga ina take ba a wannan lokacin, kuma iyayenta suna sane," ya faɗa haɗi da jan hannun Abdallah yana faɗin, "Dan Allah mu wuce mu shiga ciki. Ka sa mun tsaya muna maganar da bata da wani amfani da za ta yi mana." Ciki suka wuce, a bedroom ɗin Shazim suka yada zango. Zama Abdallah yayi kan bed, Shazim kuma ya shiga toilet. Abdallah wayar shi ya ɗauka yayi dialing number Uncle Ahmad. Bugu ɗaya ya ɗauka tun kafin Abdallah ya ce wani abu. Uncle Ahmad ya ce, "Abdallah, lafiya baka dawo ba har yanzu?" "A nan zan kwana ne, Uncle." "Okay, to shikenan, sai da safe. Allah ya tashi mu lafiya." "Da amin," Uncle ya amsa masa. Rejected ɗin kiran Abdallah yayi. Fitowa Shazim yayi daga toilet jikinsa sanye da towel. Gurin kayansa ya nufa ya sa pajamas ya ɗauko mai ash color. Tashi Abdallah shi ma yayi wanka, pajamas ɗin Shazim ya ɗauko mishi white color ya saka. Kwanciya suka yi suna fira sama sama har bacci ya awon gaba da su. Washe gari tare da Mansur suka dawo part ɗin daga sallar asubahi. Fatima da Sa'ada ne suka kawo musu breakfast. A can Lagos kuwa zaune suke a reception. Maryam ce ta kalli Hidaya tana faɗin, "Wai har yanzu dakta jikin ne yasa bai zo hospital ba tsawon wannan kwanakin?" Dan nisawa Hidaya ta yi sannan ta ce, "Maryam, ni ma ban sani ba. Gashi ina kiran shi bai taɓa ɗauka ba, amma ina tunanin dan ya ga baƙuwar namba ne yasa bai ɗauka." Maryam ta ce, "Ba mamaki, maybe shi ma yana cikin mutanen da ba su ɗaukar baƙuwar namba. Allah dai ya sa lafiya, kwana 2 da bai zo ba." "Amin," Hidaya ta ce, "Har na yi tunanin tambayar Dr. Kabir, sai kuma na fasa kar ya yi tunanin wani abu." "A'a, da kin tambaye shi ba abin da zai yi tunani, tunda ya san Dakta boss ɗinki ne, kina da right ɗin da zaki tambayi lafiyar shi." "Haka ne, kuma idan na je office ɗin shi anjima zan tambaye shi na je. Wallahi duk na damu da rashin shi kwana 2, fata na dai a ce yana lafiya." "Insha Allah lafiya lau yake, Allah ya yarda." "Da amin," Maryam ta amsa. Canza hirar suka yi zuwa wata har lokacin da za su fara aiki yayi, kowa ya tashi ya nufi aikin gabansa. Hidaya tattara files ɗin patient ta yi ta nufi office ɗin Dr. Kabir, bakinta da sallama ta shiga. Zaune yake yana duba wasu papers. Gaishe da shi ta yi tana faɗin, "Doctor, ga files ɗin patients, za su iya fara shigowa?" "Eh," ya bata amsa. Haka ta shiga tura mishi patient har lokacin sallah yayi. Dakatawa yayi ya nufi masallaci domin yin sallah. Sai da ya dawo daga masallaci Hidaya ta sami shi da tambayar Dr. Shazim. Cewa Kabir yayi, "Afuwan, ban faɗa miki ba, yana Abuja ne wurin uncles ɗin shi, shi yasa kika ga kwana 2 baya zuwa, amma bakin amshi nambar shi ba, ai da kin kira shi." "Eh, idan na kira ne baya ɗauka. Gaskiya ba zai ɗauka ba don ba kasafai yake ɗaukar baƙuwar namba ba, amma na san insha Allah next week zai dawo." "To, Allah ya kai mu, nagode." "Ba komai," dakta ya ce. Ficewa ta yi daga office ɗin ta koma reception wurin Maryam, sanar da ita ta yadda suka yi da Dr. Kabir. Maryam ta ce, "Dama duk yawan aikin da Dr. Shazim yake da shi har yana iya barin garin nan da sunan ziyara ba aiki ba. To aiko gashi nan," Hidaya ta faɗa. Maryam ta ce, "Wai ni kam na tambaye ki mana." "Ina sauraron ki," Hidaya ta faɗa. "Kin kuwa tura mishi text ɗin da muka yi magana da ke?" "Na tura mishi mana." "Kai, ai kuwa ina ganin shine dalilin da yasa da kika kira shi bai ɗauka ba." "A'a, gaskiya saboda nambar mama na kira shi, kawai dai baya ɗaga baƙuwar namba ne. Allah ya sa ya karanta, zai yi wahala a ce bai duba ba." "Haka ne, karki damu, ki ci gaba da tura mishi, na san wata ran zai duba." "To, Allah ya sa." "Da amin," Maryam ta amsa. Tashi suka yi suka nufi ofis ɗin da suke zama. Suna shiga tarkacensu suka haɗa domin lokacin tashin su yayi. A can Katsina kuwa Abi ne da Uncle Mustapha a garden suna tattaunawa game da abokin Abi da za a sallama daga asibiti zai dawo Najeriya. Uncle Mustapha ne ya ce, "Yaushe Safwan ɗin ya ce za su sallame shi?" "Ya ce min next week suke sa ran za a sallame shi." "To, Allah ya kai mu next week ɗin, amin," Abi ya ce. "Amma yaya, kana ganin ko a nan ba za su iya bibiyar shi ba?" "Insha Allah ba za su taɓa sanin yana raye ba har sai lokacin da asirin su zai tonu. Su duk tunanin su ya daɗe da mutuwa ai. Allah dai ya tona asirin mutanen nan, sun cutar da wannan bawan Allah kamar me. Da ƙanar kwana da tuni sun kashe shi." "Haka ne yaya, shi da yake mahaifin Safwan kwanan shi sun ƙare, ai sun kashe shi Kisa na wulakanci ma, amma ai Allah na nan zai tona asirin su tun a nan duniya kafin kiyama. Haka ne kam. Abi ya ce burina bai wuce na ga memorin shi ya dawo ba, da a ce lokacin da na mai da shi China na riƙa bibiyar iyalin shi, da ko baya nan zan iya haɗa hujjojin da zan maka su a court, amma yanzu dole sai yana cikin hayyacin shi zan iya haɗa duk wata hujja da nake nema. Haka ne kam, dole sai ya dawo cikin hankalin shi. Allah dai ya bashi lafiya. Shi yasa na ce idan an sallame shi zan dawo da shi Najeriya, saboda dole shi a nan zai iya ganin abin da zai sa ya tuna da baya har a sami memory din shi ya dawo. Haka ne, amma yaya, idan suka dawo ina za su zauna? Shi kadai zai dawo banda Safwan da mahaifiyar shi, saboda mahaifiyar shi ta tsorata sosai. Ko da Safwan din ya ce zai zauna ba za ta bari ba. Ai dole ta tsorata, ba ji ba gani aka kashe mata miji, kisan wulakanci. Su Aira ne suka shigo garden din ɗauke da bowl din fruit da ruwa da lemo. Kan tebul din da ke wurin suka ajiye musu, suna gaishe da Uncle Mustapha. Amsa musu yayi yana faɗin ana ta hutu ko ya hutun? Da alhamdulillah suka amsa haɗi da barin garden ɗin. Kallon Abi Uncle Mustapha yayi ya ce yaushe za su yi joining university ne? Na ji wasu makarantun har sun fara lectures. Abi ya ce Abdallah nake jira ya dawo daga Abuja, komai na makarantar su yana hannun shi. Gaskiya ya kamata ya hanzarta. Yaushe ya ce zai dawo? Ya ce min nan da next week za su dawo shi da Ahmad ɗin. Na san ya san wasu makarantu sun fara lectures, ya kamata gaskiya ya hanzarta haka. Abi ya ce su matsalar ne sun nace ne akan dole sai sun tafi wani gari, ba su sannan da gaskiyar su yaya, gara su fita inda idanunsu za su ƙara buɗewa, ko ba komai za su iya mu'amala da wasu mutanen. Haka ne, ni ba komai yasa ba na son yin nesa da ni ba, ka san halin su wani lokacin ba jin magana suke ba. Haba yaya, duk rashin jin su sun kai Isan ne, amma haka nan na tura ta Jos karatu, duk da a gidan kanwar mahaifiyarta take da zama. Ka bi su da addu'a kawai, ba abin da zai faru da su insha Allah. Idan ma tsoron tura su kake inda ba su san kowa ba, ai ga Abuja sai su zauna gidan Ahmad, kaga duk lokacin da suka tashi daga lectures gida za su dawo. Hakan ne dai zai fi, dan zaman hotel ne bana so. Zan kira Ahmad in ya so kafin su zo sai su nema musu admission. To shikenan yaya, hakan yayi, Allah ya taimaka. Amin. Abi ya ce. Canja hirar suka yi zuwa wata. Sun jima a garden din suna tattaunawa har sai da lokacin sallah ya sannan suka tashi suka nufi masallaci. A can Abuja kuwa Momi ce ta fito daga bedroom ɗinta, numfashi ta ja a zuciyarta ta ce wannan kamshin daga ina kuma? Kicin ta idan tana kyautata zaton daga can ne. Tana nan tana tunkarar kicin kamar ana huro mata shi. Tun a bakin ƙofar kicin take faɗin wai yau ni me ake girka mana ne, gida duk ya cika da kamshi. Ta faɗa yayin da take shiga kicin ɗin. Tiris ta tsaya ganin Fatima da Sa'ada sai kai kawo suke a kicin, aiki kawai suke bil haƙƙi. To fa ka ce ‘yan mata na ne a kicin duk suka cika gida da kamshi. Ashe yau zan ci girkin manya. Fatima ta ce yauwa Momi, daman neman mai testing miki, to a zubo min na ji ‘ya'yan nawa sun iya girki. Sa'ada ta shiga buɗewa Momi womas bin abincin da kallo Momi ta yi tana faɗin kai masha Allah, wannan ko baka yi testing ba ka san yayi daɗi. Plate da serving spoon Sa'ada ta ɗauka ta zuba wa Momi fried rice ce da coleslaw, spoon ta sa mata haɗi da miƙa mata ta ce Momi gashi. Amsa Momi ta yi tana samun wurin kan kujera da ke kicin ɗin ta zauna. Spoon ɗaya ta yi sai kallon su ta yi tana zaro idanu. Faɗuwa gaban su yayi kar a ce abincin bai yi daɗi ba. Sai faɗin Momi me ya faru suke murmushi Momi ta saki tana faɗin kai masha Allah, wannan girki naku yayi daɗi sosai. Rungume juna suka yi suna tsalle suna faɗin mun gode Momi. Fina ce ta shigo tana yatsuna fuska da alama daga bacci take. Ku kuma lafiya kuke ta ihu duk kun fi kun addabi mutane? Tsayawa suka yi da murnar da suke yi. Sa'ada ta ce girki fa muka yi kuma Momi ta ce yayi daɗi shine muke murna. Tsaki Fina ta ja, girki ko dai jagwalgwalo, ku nan har wani girki kuka iya? Hararta Momi ta yi tana faɗin ki fara ci ki ji kafin ki kushe musu girki. Zaro ido Fina ta yi tana faɗin wa ni Allah ya kiyaye. Sa'ada ta ce wallahi Anti Fina kin dai san mun fi ki iya girki. Jinjina kai Fina ta yi, ke ni kike faɗawa haka? Yo ai gaskiya na faɗa. Duka ta kai ma Sa'ada da sauri ta ɓuya bayan Momi. Momi wai daga faɗar gaskiya za ta dake ni? Dukan ta sake kai mata a bayan Momi. Fatima dai na tsaye tana bin su da idanu. Rike hannun Fina Momi ta yi, kar ki sake ki dakar min yarinya, ko ma me ta faɗa miki ke kika ja, idan ba za ki yabi girkin su ba ai bai kamata ki kushe musu ba. Amma Momi baki ji me ta ce min ba? Ko ma me ta ce miki ai ba ƙarya ta yi ba, kin iya girkin ne? Ran Fina in ya duk ya ɓaci jin Momi ta goyi bayan Sa'ada. Momi wai me yasa kike haka? Duk abin da Sa'ada za ta min idan na ce zan dake ta sai ki hana. Dole na hana saboda komi ta miki laifin ki yafi yawa. Shikenan Momi, tunda haka kika ce. Tana gama faɗa ta wuce hu kamar za ta tashi sama. Sa'ada ta ce a zuciyarta na san daga nan sai part ɗin inna. Babu wanda ya bi ta kan Fina daga Momi har Fatima. Aikin da ke gaban su suka kama sai da suka kammala komai suka jera abinci kan dining. Abdullah kuma cikin basket Suka jera mishi shi da Shazim. Dama girkin saboda shi suka yi shi. Bayan sun gama suka wuce bedroom ɗin Sa'ada domin yin wanka. Fatima ta fara shiga wanka, Sa'ada kuma ta ɗauko musu kayan da za su saka. Fatima na fitowa Sa'ada ta shiga. Shaf shaf suka shirya suka fice zuwa kicin. Basket ɗin da suka jera ma Abdallah suka ɗauka, direct part ɗin su Shazim suka nufa. Tsit, part ɗin kamar ba kowa. Su ma suka wuce zuwa bedroom ɗin Shazim. Sa'ada ce ta yi knocking, shiru, ba a ba su izinin shiga ba. Sake knocking ɗin ta yi, still shiru. Fatima ta ce ko dai suna part ɗin Uncle Ahmad, ba mamaki suna can. Fatima ta ce amma bari na yi knocking ɗin ɗakin da ya Nur, mai bi shi ma yana nan. Juyawa ta yi zuwa bedroom ɗin Nurais. Tun kafin ta yi knocking aka buɗe ƙofar. Nurais ne ya fito shi da Mahmud, da alama fita za su yi. Bin su da kallo suka yi. Nurais ya ce ku kuma lafiya kuka yi curko curko da basket a hannu? Fatima ce ta ce dama siya dakta muka kawo mu abinci, mun yi knocking shiru. To ku ajiye kan dining mana. A'a gaskiya ya Nur, idan kuma ba su dawo part ɗin da wuri ba fa zai iya yin sanyi. To tunda a gudun yayi sanyi kuke, sai ku ba mu mu ci. A'a wallahi ya Nur, ba fa naku ba ne, idan za ku ci yana can part ɗin Momi. Mahmud ya ce mu da yake ba mu da galihu ko? Ni ba haka nake nufi ba. Hannun Nuraz ya ja, wuce mu tafi. Ficewa suka yi, su Fatima suka bi bayan su zuwa part ɗin Uncle Ahmad. Suna shiga part ɗin Mansur suka nufa. Knocking ɗin su yi, izinin shiga aka ba su. Tura ƙofar suka yi suka shiga. Zaune suka samu Abdallah da Mansur. Shazim na kwance kan three-seater, idanun shi a rufe, da alama bacci yake. Sallama suka yi, amsa musu sallama suka yi. Ina wuni ya dakta? Fatima ta ce. Gaishe da shi Sa'ada ta yi, amsa musu yayi cikin kulawa. Sai sannan suka gaishe da Mansur. Kin amsawa yayi, sai ma hararsu da yayi. Oke, sai yanzu kuka san da zama na ko? Haɗa baki suka yi wurin faɗa. A ayaya ba wani nan, ai na san zaman da nake da ku. A ayaya shikenan dai. Me aka dafa mana? Na ji tun da kuka shigo nake jin kamshi. Fatima ta ce abin daɗi kuma na ya dakta ne. Zaro idanu Mansur yayi, ai haka abin yake, yar wariyar launin fata kenan. Dariya Fatima ta yi, wasa fa nake yaya, kai ma ka san naku ne. Fatima sun shantake sai surutu suke ganin boss na bacci. Firarsu kawai suke, abin da ba su sani ba idan shi biyu yana jin su, banza kawai yayi da su. Sai da ya ji da gaske ba fita za su yi ba, sun samu wurin zama, ya sa shi buɗe ido yana faɗin ke tashi ba mutane wuri. Simi simi suka tashi suka fice. Mansur ne ya ce me haka zaka wani kore su? An kore su ɗin. Banza kawai Mansur ya yi da shi, bai sake cewa komai ba. Tsaki Abdallah ya ja yana faɗin sai ka ce wani kafi rashin son surutu, zaka wani kore su. Tashi yayi ya nufi bedroom ɗin Mansur ba tare da ya ce musu ƙala ba. Su ma fita lamarin shi suka yi. Mansur ne ya yi serving ɗinsu, ba su jira fitowar Shazim ba suka kama cin abincinsu. Lokacin da zai fito har sun kusa kammalawa. Zama yayi yana cewa Mansur ni ma sai ka zuba min ko? In dai ni zan zuba maka sai dai karkaci ɗan rainin hankali. Ɗaukar plate ɗin Shazim yayi yana zuba abincin ba tare da ya sake ce Mansur ɗin komai ba. Hira Mansur da Abdallah suke, Shazim kuma na cin abinci. Da ya kammala Fatima ya kira ta kwashe dishes ɗin. Sai da yamma likis Abdallah ya koma gidan Uncle Ahmad. Fatima kamar ta yi kuka, sai da ya ce mata zai dawo tukunna ta haƙura. Tare suka fita da Shazim da Mansur a motar Abdallah. Abdallah ke driving, Mansur na kusa da shi yayin da Shazim ke baya. Fira suke, Shazim na baya yana jin su amma bai sa musu baki ba har suka isa gidan Uncle Ahmad. Hon Abdallah yi a bakin gate ɗin gidan. Ta ƙaramar ƙofar mai gadin gidan ya leƙo, ganin motar Abdallah ya sa ya koma da sauri ya buɗe mishi gate ɗin. Ciki ya shiga da motar ya nufi inda ake ajiye motoci. Kai masha Allah, gidan ya haɗu, ba a cewa komai. Part biyu ne gidan, ɗaya ya fi ɗaya girma. Ba laifi gidan yana da girma. Fitowa suka yi suka nufi ƙaramin part ɗin. Ciki suka shiga bakin su ɗauke da sallama. Wata 'yar matashiyar budurwa suka samu a falo kwance kan sofa, ta juya ma ƙofa baya. Sallamar da suka yi ce ta sa ta tashi zaune haɗi da amsa musu sallama. Ba za ta wuce shekaru 19 zuwa 20 a duniya ba. Sanye take da English wears, riga da siket. Cikin falon suka shiga haɗi da sun mun wurin zama kan sofa suka zauna. Gaishe da su wannan budurwar ta tana kallon Abdallah. Yaya jiya muna ta jiran ka, ka dawo baka dawo ba. Yanzu ai gashi na dawo ko, amma sai da yamma, wai ma ina ka je? To uwar masu iya surutu, ban sani ba. Wuce ki kira mana Umma. Yaya ni ce ma mai surutun ko? Zaki wuce ko sai ranki ya ɓaci? Barin wurin ta yi tana turo baki, wata ƙofa ta nufa, ba knocking kawai ta buɗe ƙofar ta shige. Bayan kamar minti 2 sai ga wata kyakkyawar mace ta fito daga ɗaki, jikinta sanye da gown ta material, akalla za ta kai kimanin shekaru 40 a duniya. Ba fara bace amma ba za ka kira ta baka ba, chocolate ce kamar ɗiyarta. Ƙarasowa ta yi cikin falon tana faɗin Abdallah bari na je na dawo, sai kwana. Murmushi Abdallah ya yi ba tare da ya ce komai ba. Gaishe da ita su Shazim suka yi, fuska ɗauke da fara'a ta amsa tana faɗin daga ziyara sai ku riƙe mana shi har da kwana. Mansur ne ya ce ai gashi na Mun dawo da shi. Ai duk da haka murmushi kawai suka yi. Ya su umman? Fatan suna lafiya. Lafiya lau suke. Fira suke da matar cikin nishaɗi, amma ban da Shazim, dan shi ya ma ƙosa su tashi. Tashi ta yi tana faɗin, sai fira muke, ba a kawo muku abinci da ruwa ba. Mansur ne ya ce, a'a, ba komai, yanzu za mu wuce. A'a, gaskiya sai kun ci ko da snacks ne, bari na sa Amira ta kawo muku. Tana faɗa ta koma ɗakin da ta fito ɗazu. Shazim ya ce, ba sai ta kawo ba. Eh Hashim, tafiya za mu yi. Rai a ɓaci Abdallah ya ce, wallahi ba ku isa ba, kuna nan har sai uncle ya dawo. Ganin ran shi ya ɓaci ne ya sa Mansur cewa su jira ɗin. Fasa tafiyar suka yi. Amira ce ta shigo falon, hannunta ɗauke da tire, ruwa ne da lemo ta ajiye. Ajiyewa ta yi a gaban su Shazim inda ta fito, inda nake kyautata zaton kicin ne. Can ta koma, sai ga ta fito hannunta ɗauke da snacks, wata na biye da ita da bowl ɗin kayan marmari. A gaban su Shazim ta sake ajiyewa, wacce suka fito tare ta gaishe da su Shazim. Barin falon suka yi suka koma inda suka fito, sai Abdallah ya yi da gaske, sannan Shazim ya ci wani abu daga cikin abin da aka kawo musu. Sun jima a gidan har sai da Uncle Ahmad ya dawo suka gaisa. Uncle Ahmad yana matuƙar kama da Abi, sai dai Abi ya fi shi hasken fata. Sun jima suna fira da shi yadda ya sake musu kamar abokinsu. Da za su tafi, shi da Abdallah suka yi musu rakiya har parking lot. Lokacin da suka koma estate, lokacin kusan ƙarfe 10:30 na dare. Kowa makwancin shi ya nufa. Alwala ya kabbarta sallah, da ya gama addu'a kawai yayi ya kwanta. Haka kwanaki su tafiya har Shazim sun yi tsawon sati ɗaya da kwana 5 da zuwa Abuja. A cikin kwanakin nan san kullum sai Abdallah ya zo wurin su ko su su je. Fatima ma da Sa'ada zuwan su gidan Uncle Ahmad biyu, har lokacin su Uncle Ahmad ba su sanar da shi kiran da suke mishi ba. Shi kuma bai tambayi kowa ba, ya dai zuba musu ido. Idan har ba su sanar da shi ba, ya yi alkawarin ba zai tambaye su ba, zai haɗa kayan shi ne kawai ya koma Lagos. Ya gaji da zaman Abuja, aikin shi ne kawai ke damun shi. Shi da ya zo da niyyar kwana 5 ya kai wannan lokacin ne saboda Ami, amma da ba don haka ba da tuni ya daɗe da komawa. Har Ammi ya kira ya ce shi dai zai dawo, amma sai ta hana shi, ta ce ya zauna har sai in sun sanar da shi kiran da suka yi mishi. Ba don ya so ba ya haƙura. Kullum idan Mansur zai tafi aiki tare suke tafiya. Kwance yake kan bed, ringing ɗin wayar shi ne ya tashe shi. Lalubo wayar ya, Hashim ne ke kira. Picking call ɗin yayi haɗi da yin sallama, sannan ya ɗora da cewa, lafiya kira da sassafe haka? Bana ji me A Hashim ke cewa. Na dai ga Shazim yayi murmushi, da alama A Hashim ya bashi amsar da ta dace da maganar da yi. Sannan ya ce, kar ka damu, very soon. Sun ɗan jima suna waya sannan suka yi sallama. Tashi yayi ya nufi toilet, bayan kamar minti 5 sai gashi ya fito. Nan ya shirya cikin wani yadi fari da baki mai taushi da ɗaukar hankali. Gaban dressing mirror ya nufa, kwalbar turare ya ɗauka ya feshe jikin shi, wayar shi da ke kan bed ya ɗauka, sannan ya fice ya nufi hanyar fita yana zuba ƙamshi. Part ɗin Uncle Ahmad ya nufa, a bakin ƙofa ya ci karo da Mansur. Mansur na ganin shi ya ce, dama wurin kaza ne, na ga har kusan 11 baka fito ba, kana can kwance. Ɗan yatsa na fuska yayi yana faɗin, wallahi kuwa abun da ban taɓa yi ba kenan, amma yau ban sanya akai ba. Hannun shi Mansur ya ja yana faɗin, mu shiga ciki kai breakfast, maybe gajiyan jiya ne. Ciki suka shiga, mama da Kairiya suka samu a falo. Gaishe da mama yayi, Kairiya ta gaishe da shi. Mama na faɗin, ga breakfast ɗin ku can kan dining. Tashi suka yi suka nufi dining ɗin. Kairiya ta yi serving ɗinsu, tana kammalawa ta dawo kan sofa. Mahmud ne ya shigo shi da Nures, wurin su Shazim suka nufa suka gaishe da su, su ma suka zauna domin yin breakfast ɗin. Suna kammalawa Shazim da Mansur suka fice daga part suka nufi na Uncle Ibrahim. Zaune take kan sofa ta juya ma ƙofa baya, sallamar ce ta sa ta juyowa, fuskar ta ɗauke da fara'a ta nufe su tana gaishe da su. Mansur ne ya amsa, amma Shazim ɗaure fuska yayi kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Bro, ana gaishe da kai. Naji, shine kawai abin da ya ce. Kuka ne ya ciyo Fina, ta rasa me ta yi ma Shazim yake wulaƙanta ta, a ce ko gaisuwar ta baya iya amsawa. Juyawa ta yi da sauri ta nufi bedroom ɗinta, kukan ne na neman kubce mata. Gaskiya baka kyautawa, na rasa me yasa ka tsani Fina, kwata kwata baka son ta, in ta gaishe ka baka son amsawa, yau me duk haka? Ka gama? Fuska da alamun bacin rai Mansur ya ce, okay, ni kake ce ma na gama ko yayi kyau? Riƙo hannun shi yayi yana faɗin, sorry bro. Bai ƙarasa maganar ba saboda fuske hannun shi da Mansur yayi yana faɗin, rabu da ni, bana son jin komi daga gare ka. Yana gama faɗa ya juya ya bi bayan Fina. Daga kafaɗa Shazim yayi, irin abun nan bai dame shi ba. Sama ya nufa wurin Uncle Ibrahim, ya zo shiga kenan ya ji yayi karo da mutum har sai da ya ɗan ja baya. Dagowa da kanshi yana kallon Lukman da ke gaban shi tsaye yana mulmula goshinsa, da alama ya ji zafin karan da suka yi. Kallon Shazim yayi yana faɗin, kayi hauka ne? Tun kafin ya ƙarasa Shazim ya ɗauke shi da wani mummunan mari har sai da ya kusa faɗuwa. Cikin azabar zafi ya ɗago yana faɗin, wannan wani irin zalunci ne, azzalumi kawai mugu. Sake wanka mishi mari Shazim yayi har sai da ya duke ƙasa, amma duk Da haka bai fasa ce mashi azzalumi ba. Shaƙo wuyan rigar shi Shazim ya yi haɗi da kai mishi duka a baki. Wahalalliyar ƙara Lukman ya saki dan ba ƙaramin zafi ya ji ba, har bakin shi ya fashe. Uncle Ibrahim ne da ya fito, sai ga Mansur da Fina har da Momi sun nufo sama ta dalilin ƙarar da Lukman ya saki. Ganin yadda ya shaƙe mishi wuya ne ya sa Uncle Ibrahim cewa, "Shazim, me haka? Kashe shi zaka yi ne? Wai ma me ya haɗa ku ne kake mishi irin wannan duka?" Cikin kukan wahala Lukman ya ce, "Ba abin da na yi mishi, ya hau duka na da yake azzalumi ne shi." Wani sabon naushin ya sake kai ma Lukman a baki. Cikin sauri Uncle Ibrahim ya ƙaraso kusa da su, don tun da ya fito yana tsaye ne a bakin ƙofa. Hannun Shazim ya fisge daga riƙon da ya yi ma Lukman yana faɗin, "Shazim, baka da hankali ne? Illata shi kake son yi ne?" Ran Shazim ne ya ɓaci da magana Uncle Ibrahim. Ya san cewa Lukman bai da kunya kwata-kwata kuma ya raina shi, ya san dole sai da dalili zai mishi wannan dukan, amma da alama laifin shi yake gani. Ce mishi yayi, "Eh, tun da shi bai shi da hankali, bai san ina ke mishi ciwo ba. Shazim, ni kake faɗa ma haka?" Banza yayi da Uncle Ibrahim ɗin, sai ma ƙara hanyar fita da yayi. Ruƙo shi Mansur yayi yana faɗin, "Baka ji ana maka magana zaka fice?" Cikin tsantsar ɓacin rai Shazim ya ce, "Sakar min hannu na, Mansur." Kin sakar mishi hannu Mansur yayi, ganin ba zai sakar mishi hannu ba ne yasa ya fuske hannun shi ya fice daga fat ɗin. Bin bayan shi Mansur yayi yana ƙwala mishi kira. Da kallo Uncle Ibrahim ya bi su har suka bar fat ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya kalli Lukman yana faɗin, "Maganin ka kenan Lukman, tun yaushe nake maka faɗa akan ka daina shiga harkar shi amma baka ji. Yanzu da ba ma kusa, Allah kaɗai ya san irin illar da zai yi maka." Cikin kuka Lukman ya ce, "Yanzu Daddy, goyon bayan shi kake? Duk irin wannan dukan da ya yi min dole na goyi bayan shi, dan na san halinka da rashin kunya, kuma haka nan ba zai rufe ka da duka ba ba tare da ka yi mishi komai ba." Cikin ɓacin rai Lukman ya ce, "Tunda haka ne Daddy, wallahi sai na rama, ba zai dake ni a banza ba wallahi." Juyawa ya zai bar wurin da sauri Uncle Ibrahim ya jawo hannun shi yayi yana faɗin, "Ashe baka da hankali, ban sani ba. Dalla wuce ciki sakarai kawai," ya faɗa haɗi da jan shi suka shiga falon shi, aka bar Momi da Fina tsaye. Fina ce ta ce, "Wai me yasa ya Shazim ya tsane mu ne? Ji dukan da yayi ma ya Lukman dan Allah." Dan nisa Momi ta yi sannan ta ce, "Idan har da laifin Shazim to na inna ya fi yawa, dan ita ta haddasa komai, ita ta sa Lukman bai ganin Shazim da mutunci." "Haba Momi, ya zaki ce haka? Ba ruwan inna, dama can ba san me yake ba. Na ce hakan duk da ita ta haddasa komai, ta tsane su kuke mishi rashin kunya. Ke ma duka yaushe kika daina raina shi? Dalla wuce ki bani wuri." Wucewa Fina ta yi tana turo baki ta nufi ƙofar fita zuwa fat ɗin inna. A bedroom ta sami mai aikin ta na shirya mata kaya a wardrobe. Kallon mai aikin Fina ta yi tana faɗin, "Ke tashi ki ba mu wuri." Tashi Talatu ta yi ta fice. Kallon Fina inna ta yi tana faɗin, "Ke kuma lafiya kika koran min mai aiki?" Zama ta yi kan gado in tana cewa, "Ta cika sa ido ne ga gulmar tsiya. To ai kuwa ke za ki ƙara samun tun da har kika kore ta." Dan yatsa na fuska Fina ta yi tana faɗin, "Ai yanzu zan tashi sai ta zo ta ƙarasa miki." Sannan ta ɗora da cewa, "Inna, kin san me ya faru kuwa?" Gyara zama inna ta yi tana faɗin, "A'a, sai kin faɗa min me ya faru." Ya Shazim ne ya yi ma ya Lukman dukan tsiya har da fasa mishi baki. Zaro idanu inna ta yi haɗi da riƙe haɓa tana faɗin, "Wallahi ba zai yiwu ba. Shi kuma sai Lukman ɗin ya tsaya kamar wani sakarai har yana zubar mishi da jini. To ke ma inna, in ban da abinki, ina ya Shazim, ina ya Lukman?" Miƙewa inna ta tana cewa, "To wallahi bai daki banza ba, ka gaman azzalumin yaro." Ficewa ta yi daga bedroom ɗin tana masifa ta nufi fat ɗin Uncle Ibrahim. Momi da ke zaune kan sofa tun daga waje ta fara jiyo masifar inna. Sai ga ta ta shigo, tana ganin Momi ta ce, "Ina Ibrahim ɗin yake?" Sama Momi ta nuna mata da hannu. Fu inna ta wuce zuwa sama tana ta zazzaga masifa. Tana shiga falon ta samu Uncle Ibrahim shi da Mansur da ke kwance kan sofa. Ko sallama babu ta faɗo tana faɗin, "Wallahi ba za ta saba bindiga a ruwa. Ina Lukman ɗin yake?" Miƙewa Lukman yayi ya nufe ta. "Dan me zaka tsaya wannan yaron mara mutunci yayi maka duka irin haka sai ka ce jaki?" Uncle Ibrahim ne ya ce, "Haba inna, ya zaki ce haka bayan kin san halin Lukman da rashin kunya, dole yana da laifi." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a